'Yan Ashabul Kahfi su ci gaba da haɗa hankalinsu akan wannan, kada su yadda a yi diverting ɗin kwakwalwansu daga wani al'amari, wato su haɗa hankalinsu a ganganin fitan malam. Akwai nau'in lauje cikin naɗi a cikin abubuwan da ke fitowa ɗin nan. Zai mana wahalan yin hukunci akan cewa da gaske Malam Abdul Jabbar shine yake da dukkan waɗannan ra'ayoyin, kuma ya faɗi waɗannan ra'ayoyin a bisa zaɓinsa cikin sanin sa, wallahu a'lam. Babban abun da suke ganin zai lamunantar da su ya tabbatar musu da wannan shine a canza tsarin musulunci a Iran. Ba sa son tsarin musuluncin Iran, saboda haka a canza wannan tsarin musulunci. Kuma abin takaici ne, ƙasashen musulmai da yawa a yankin sun ba su goyon baya kuma sun nuna sun yi da suke raye a jamhuriyar musulunci da irinmu da muka zauna da a jamhuriyar musulunci kuma muka fahimci mutanen Iran, muka san wani abu dangane da shugabanci da kuma tsarin shugabanci a Iran. Za mu iya cewa, kamar yadda na faɗa maka wancan karan, cewa wannan wato wani lamari ne wanda a cikin shekaru 47 da ya zo kamar jonawa ne da ɗorawa ne ko kuma wani sabon salo ne akan abun da dama an san yana nan. Kuma su mutanen Iran dama sun riga sun saba da ko kuma suna dakon irin wannan yanayi din. A addinance idan ka je za ka tarar Alkur'ani a ayoyinsa yana faɗin al'amura mabambanta. Akwai inda Allah yake cewa lan yadurrukum illa aza. Wannan shine ba za su taɓa cutar da ku ba, sai ba za su taɓa ma'ana cutar da ku ba sai cutarwan fatar baki da ɗan abin da za a tattaba jikinku na sanya takunkumin tattalin arziki, ma'ana wani abu da ke ƙarƙashin ƙasa da yaƙi. To amma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi na jin cikin surata Ali Imran ne ko aya ta 11, wani abu mai kama da haka, 111, yana faɗin wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsar. Inda za su yaƙe ku, in suka fito suka yaƙe ku, to za su juya baya kuma ba su da mataimaki. To kusan al'amarin shine yake faruwa halin yanzu. Yaƙi mutanenmu suna fassara shi, ko kuma generally waɗanda suke wajen shi suna kallon shi da irin hajamin asara da kuma irin toshe hanyar asara da aka yi. Da haka suke lissafin nasara ko rashin nasara. A yaƙi ba a lissafin al'amari da haka. A ganina na fahimci cewa komai asaran ɗan adam da aka yi, komai rushe-rushe da aka yi, abin da ake lissafin shi a nasarar yaƙi ko da yaushe shine irin abin da aka shiga yaƙin dan shi, to ya zuwa wani haddi aka samu aka cimma waɗannan manufofin. Kowane yaƙi yana faruwa ne da manufofi. Dukkan ɓangarorin guda biyu sun je da manufofi. Ɓangaren Amerika da Isra'ila sun je da manufofinsu. Manufofin guda biyu manya su ne kawar da Ayatollah Khamenei, amma ba a dan shi suna ganin cewa idan sun kawar da shi shine manufa ba, a'a, a matsayin suna ganin haka za su samu sauƙi a kan misalan al'amarin shirye-shiryen nukiliya. Na ji wasu daga cikin masu fashin baki suna faɗin makamin ƙare dangi na Iran. Iran bata shiga harkar makamin ƙare dangi ba, fasahan nukiliya take son ta samu, wanda yake da a haka suke faɗa shugaban nan. Wannan fasaha ɗin ka shige shi a duniya, to ka sami yanci da yawa daga al'amura da dama, ka shiga club ɗin da ake kira club na nukiliya. To sannan wasu masu tahalili da malaman jami'a suna faɗin cewa fasahar nukiliya yana da mashiga a fannoni daban-daban, kamar fannin aikin gona, fannin lafiya, fannin samar da wutar lantarki da fannin masana'antu. Akwai fannoni da dama. Har ma na ji wani yana faɗa, ban san ta wata fuska ba, yana faɗin cewa akwai fannoni kusan 300 da suke shiga ƙarƙashin fasahar nukiliya. Ko wutar lantarki yanzu da aka samu wannan fasaha ta nukiliya ana da ita, to za a samar da wutar lantarki. Yanzu Iran suna da megawatt wanda ya fi ƙarfin bukatunsu nesa ba kusa ba, saboda fasahar nukiliya. Haka ne, ko kuma saboda rashin dogaro da ruwa.
Ko da rana ma kada yanzu an daina dogaro. To su suna dogaro da rana, in suka samu fasahar nukiliya zai ƙara faɗaɗa. To Najeriya ma da za ta samu fasahar nukiliya, ba ta dogara da al'amarin da ya shafi iyaka ruwa ba. Yanzu harkar wutar lantarki gaba ɗaya da ruwa muke. To duk kuma ruwa sun kafe, maimakon su karu yanzu sai kakkafewa ma da ragowar ruwa ke samu. Muna dogara ne da Kainji da Shiroro dams. A nan ne ake hydro system ko? Daga nan ake samun wato wannan makamashin wutar lantarki. To amma makamashin sola yanzu ya zama ta hasken rana ya zama to yanzu wani abu wanda ana sayarwa ne da sana da injina din, kuma yana dan tsada. Kamar nan yanzu da kuke gani, kusan da wannan fasahar muke amfani. Ga shi ya bamu abin da muke buƙata, alal akalla ko da bai bamu duka ba. To su Jamhuriyar Musulunci abin da suke faɗa, suna son su samu wannan. Su kuma Amurkawa abin da Isra'ilawa, dama Amerika saboda kare Isra'ila ne. To ɗaya daga cikin wato abin da fasaha zai iya amfanarwa shine yin makamashi. To saboda haka su ba sa son Iran ta mallaki fasaha ɗin, dan fasaha zai ba ta daman yin makamashi. Saboda bayan da za ka samu fasahar sarrafa fasahar nukiliya gaba ɗaya kuma baka iya makamashi ba. Wato makamashi yana ɗaya daga cikin abin da cikin sauƙi ne. Su kuma Iran suna cewa da ainihin makamashin shi suke so, to da yanzu ma duk ba a shiga wannan ba, da sun daɗe da mallaka. To amma shi jagoran da aka kashe yana ɗaya daga cikin fatawarsa akan cewa mallakan makamin ƙare dangi ma a addini akwai matsala.
Wai har yanzu Iran ba su da nukiliya?
Wane ne zai iya tabbatar da cewa tana da nukiliya? Duk wanda suke yaƙin da harkar leƙen asirinsu da hanyoyin zamani da suke lallekowa sun ce babu makamin nukiliya. Sai amma suna da fasaha ta yadda cikin sauƙin suka ce za su yi, za su iya mallaka. To amma sai ya zamanto akwai restriction na shari'a. Me amfanin makamin ƙare dangi? Ko ba wuce ma cewa makamin ƙare dangi wannan, kaga nan ɗaya sun ce sun a hana Iran ta mallaki wannan fasaha din. Shugaban Netanyahu ya sha faɗa, wato shugaban daular mamaya ya faɗi mene, ya sha faɗa a gurare da dama cewa ba za mu taɓa yadda Iran ta mallaki nukiliya ba. Sun ce wai Iran is very rough country ne, wata ƙasa ce wadda take rough, ban san yadda zan fassara shi ba, mai kaushi ko wani abu mai kama da haka. Wasu ce mai tsaurin ra'ayin addini ne ko ma menene dai abin da suke gani. To sun ce ba su yadda Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Ita Isra'ila tana jin cewa tana cikin hadari idan Iran ta samu fasahar nukiliya. Lali ita tana da nuclear head ɗin da ba su kasa 400 ba.
Ita kadai.
Tana da nuclear head. America tana da nuclear head ɗin da ya kusan 5,000. Kan nukiliya kusan 5,000 take da su, kuma da dadewa. Kasashen Turai irin su Ingila, irin su Faransa, irin su Italiya, irin su ne, duk suna da nukiliya. Pakistan, India suna da makamin nukiliya, duk sun mallaka. Ba ƙasar musulmi ɗaya in banda Pakistan da take da makamin nukiliya. So shi kuma Imam Khamenei yana ɗaya daga cikin fatawarsa cewa mallakan wannan makamin ba da amfani. To kuma su Iraniyawa suna ganin za su iya samun nasara ko babu wannan makamin. To kaga manufa ɗaya kenan da Amurka suka shiga don su yaƙi. Haka suke ganin su kau da mene, su kau da Imam Khamenei. Amma babban abun da suke ganin zai lamunantar da su ya tabbatar musu da wannan shine a canza tsarin musulunci a Iran. Ba sa son tsarin musuluncin Iran, saboda haka a canza wannan tsarin musulunci. Kuma abin takaici ne, ƙasashen musulmai da yawa a yankin sun ba su goyon baya kuma sun nuna sun yadda da su.
Za a iya cewa saboda yadda aka ga Iran din ta kai musu.
Yawwa, a ce tana ma amfani da bases. Ai America ba za ta iya tasowa daga ƙasarta da jirgi ya zo har Iran ya kai hari ya koma ba. Dole tana buƙatan wato bases, wato sansanoni. To tana da sansanoni sun kai 18 a yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, sansanonin soji kenan. Kaga a ƙasa ɗaya suna da fiye da biyu ma wani lokaci, kamar Iraq akwai wajen guda uku.
Amma kamar yadda ka faɗa, shi kamar yana iya yi magana cewa shi mallakan makamin ƙare dangi kamar haramun ne a musulunci. Misali, akwai wasiƙa ta baya bayan nan da ta fita daga Sheikh Abdul Nasir Kabara. Mun je zargin cewa yadda ya zarge-zarge cewa a nan Najeriya mabiya mazhabar Shi'a sun so su yi amfani da shi domin a yi wani Khamenei na biyu a Najeriya, wanda shi kuma Ƙin karɓar wannan tayi ya sa har suka ƙulle-ƙullen da aka jefa shi cikin wannan a hali da yake ciki.
To kafin fada zancen wasiƙar da Amirul Wa'izi na Sheikh Abdul Jabbar, Allah ya gaggauta fitowansa, ya rubuta, bari in dira daga wancan ɗin manufofin da aka je cin musu. So sai zamanto Amerika gaba ɗaya bata cimma waɗannan manufofin ba. Manufar sauya gwamnati a Iran ya zamanto ba a cimma shi ba. Kenan manufar dakatar da Iran daga program ɗinta na nukiliya shi ma ba a samu ba, don Iraniya sun ce ba wanda ya isa ya hana su, ya sa musu takunkumin ilimi, saboda abu ne na ilimi da fasaha. Idan ka ɗauki nukiliya a matsayin fasaha kenan, amma idan suna taɗin makami ne, su sun ce nasu da zaman lafiya ne, ba na yaƙi ba ne. Saboda haka ba tunanin su samun makami ba. Da suka kashe Imam Khamenei bisa tunanin cewa wannan zai kawo sauƙi wurin cimma manufarsa, sai ya tabbatar da cewa ashe ma a tsarin Iran ba tsari ne na mutum ɗaya ba, ashe structure ne. Shine na ji muka yi magana da kai a baya cewa a Iran tsarin structure ne, wato ma'ana kowane sensitive wuri, wuri wanda yake da mahimmancin gaske, to ba a gina shi akan mutum guda ɗaya. Saboda haka ana gina shi ne akan yadda da kuma kan aƙida. So kuma Iran suna da adadin sojoji da yawa, suna da kwamandoji fiye da yadda kake tsammani, saboda rundunoninsu, saboda revolution din da aka yi, sai da suka samar da rundunar kare revolution din gashin kansa. Wannan IRGC din a shekara 47 ya kai su. Saboda haka na cikin shekara 47 nan suka yi wannan gari. Akwai wata runduna da ake kira Basij, wato rundunar sa kai, wanda mutane suke zuwa suna lokacin da ake yaƙin Iran da Iraki, to suka zo suna son su shiga, don kowa na son shahada ya isa zuwa babban matsayi a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka nan sai aka ringa rubuta sunayensu, amma kowa ya koma wurin aikinsa, sai dai kawai a attaching din shi da wata runduna inda zai je yana samun training. Aka dinga training ɗinsu, in kuma wata barazana ta taso, to shi kuma zai iya zuwa ya yi aiki a lokacin. Amma kasancewar shi malamin makaranta ne, ko kasancewar shi mai faci ne, ko kasancewar shi mai ɗaya daga cikin sana'o'i ne, ya je ci gaba da sana'o'insa, saboda dama shi ya yi rijistan kansa ne a matsayin sadaukarwa. To kuma wasu ma in aka duba lafiyansu ko wani abu ba a ɗauke su ba, za ka ga sun dawo suna kuka, iyalansu ana zuwa ana taya su makokin cewa ba a ɗauke ɗan uwansu ba, alhali suna son a ɗauki ɗan uwansu. To akwai wannan Basij ɗin suna nan kuma suna da yawan gaske. To banda kuma dakarun gwamnati wanda ke ƙarƙashin shugaban ƙasa, akwai dakarun gwamnati da wannan dakarun gwamnati an yi maintaining ɗinsu, kuma har yanzu suna ɗan ƙarƙashin shugaban ƙasa ne, amma wancan suna ƙarƙashin jagora ne. Shin wannan duka yana nuna ta'addanci, yana nuna tsaurin ra'ayi, kamar yadda yanzu kuma ga wasiƙa mun ga ta fito daga wanda shine tambayan ka na yanzu, cewa wasiƙar da aka dangana ta ga Amirul Wa'izina ya rubuta ma babban jojin ƙasa, babban alƙalin ƙasa, shine cewa yana kiran shi ya sake kallon lamarinsa saboda ainihin ga abubuwan da kenan, abubuwan da ya tayar. Wasu daga cikinsu sun kawo zancen cewa an kai shi Iran, an so a sa shi a wani abu wanda ya kira da ta'addanci, bai kishin shi da ƙasa ya ƙi karɓan wannan. Rashin karɓansa ga wannan shine ya sa suka jefa shi cikin abin da suka jefa shi. To na farko dai bari in ce wani abu guda ɗaya, cewa shine Amirul Wa'izina an cuce shi ne mu dai a ganinmu. Ma'ana a lokacin da aka yanke mashi hukunci, bisa kuskure aka yanke mashi hukunci. Akwai kuma hukunci da yake faɗuwa da kuskure, alƙalai ba masumai ba ne. Saboda haka nan kuma yana da haƙƙin ya ɗaga ƙara, ya ɗaukaka ƙara. Saboda haka kullum muna roƙo Allah Subhanahu Wataala ya bayyana gaskiya ɓaro-ɓaro, kowa ya ganta dangane da ƙadiyarsa. Saboda mene? Saboda wato a sauran matakan shari'a a caccanza wannan hukunci ɗin ya samu ya fito. Wannan bai canza komai daga kasancewar shi wanda aka zalunta ba, wanda kuma aka danne ma haƙƙi ba, wanda kuma a shari'a a Najeriya ba ma zarginta, amma dai kuskure an yi, kuma da haka aka ba da ƙofa a kan cewa idan aji a ɗaukaka ƙara har mataki-mataki, har wajen mataki uku. To yanzu ma a mataki na ɗaya nake ƙoƙarin ɗaukaka ƙara. Muna roƙo Allah ya ba da sa'a kan ɗaukaka ƙara, kuma Allah ya buɗe idon a hukumar shari'a ta Najeriya ta ga inda Al'amari yake daidai da yadda yake, kuma ta hukunci daidai. Amma dangane da abin da ya tayar, akwai zancen wani ministan shari'a, a ministan ilimi na wancan lokacin, Malam Adamu Adamu. Akwai kuma zancen dangana ta'addanci da rashin kishin ƙasa. To sai zamanto zarge-zargen da aka tada kenan wanda ƙasashen yamma suna ta surutai a kan shi. To idan ya zo a daidai wannan lokacin yanzu, to sai mu gan shi kaman wato ya dace da wato ba shine ra'ayin sarkin gida ba, Amirul Wa'izi na Sheikh Abdul Jabbar, wanda muka san ra'ayoyinsa a baya. Ko dai ya zama ya canza ra'ayi, wani kuma abin da ya haifar da canza ra'ayin shine wanda za a gane haka nan. Yanzu na ga a cikin social media ana ta sakin bayanansa, har ma yana roƙon Iran ɗin ta zo ta dafa masa. Wanda ya zauna a Iran zai san da cewa abin da ya haifar da baƙin jini ma wannan jamhuriya ta musulunci a Iran, ɗaya daga cikinsu shine kullum idan wani ya koka, to suna ƙoƙarin su ishe shi ne. Shaida akan haka shine zancen Falasɗinu. Falasɗinawa ba 'yan aƙidar Shi'a ba ne ba, 'yan sunna ne. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta taimaka ma Nelson Mandela. Mandela ba ma musulmi ba ne a lokacin da yake gwagwarmaya rushe tsarin menene, tsarin wariya a Afirka ta Kudu. Sun taimaka ma irin su Nicaragua, sun taimaka ma Chavez, shugaban Venezuela, dan uwan wannan wanda ya rasu. Duk sun taimaka musu.
Amma su ma ba suna yi saboda su yi mamaya ba ne, su samu iko da wasu
No, ai wannan manufa kuma kai abin da baka sani ba shikenan. Kai Allah abin da ya umarce ka shine kai hukunci da abin da ya bayyana. Idan ba kana da wani magana, ba kana da wani masaniya ta musamman na abin da aka ɓoye a cikin zuciya da wanda kai baka gani ba, to kai baka da ikon kai hukunci sai abin da ya bayyana. Idan saboda haka nan mu dai abin da muka gani sai shine zahirin sun taimaka akan haka. Menene yanzu amfanin su taimaka ma South Africa akan su karɓi mulkin wariya a lokacin da manyan ƙasashen duniya ba su wanda su suke kallon maslaha, irin su Amurka, irin su ina ne, ba su taimaka ma a Mandela ba a wannan lokacin? Irin su Chavez ba a taimaka musu ba.
Kamar Sheikh, wannan takarda da ta fito daga Malam Abdul Jabbar, shin kun gamsu shi ne ya fitar da ita, ko kuma a kuna ma da shakku a kanta?
Wallahi ba za mu iya sani shi ne ya fitar ba, shi ne ya fitar ba. Amma ni dai ina jin wasu daga cikin irin wayannan ra'ayoyin na daɗe da jin su tun kafin ma takardar ta fito, kuma na ji su daga irin baki wanda yake bakin da wanda zan yadda da shi cewa ta yiwu akwai mulahazozi, amma ba da sigar tuhumar cin amanar ƙasa ba. Wannan sabon tuhuma ne wanda ba mu san shi ba, tuhumar ta'addanci ma Iran. Wannan wani al'amari ne wanda ce ƙasashen yamma su kaɗai suke faɗan shi a lokacin da Iran ake cutar da ita, da duk wanda kuma ya zauna tare da Iran ya sani, ya zauna kuma ya bibiyi har juyin juya halin Iran, ya kuma san menene ake ciki, to zai gane cewa fitowan wannan bayanan a halin yanzu irin waɗannan ɓangarorin, to a gaskiya zai mishi wuyan fahimta da sauri. Saboda haka nan zai mana wahalan yin hukunci akan cewa da gaske Malam Abdul Jabbar shine yake da dukkan waɗannan ra'ayoyin, kuma ya faɗi waɗannan ra'ayoyin a bisa zaɓinsa cikin sanin sa. Wallahu a'lam, wannan Allah kada ya sani zuwa yanzu. Amma dai mu abin da muka sani da abubuwan da muke bi, kuma zauna da Jamhuriyar Musulunci, na zauna a Iran, kai zan iya gaya maka cewa ni tun ina ɗan shekara ban wuce 25 ba zuwa wajejen 25 nake tare da Iraniyawa ta fuskan malamai na, duk da harka addini ne, kuma na yi aiki da su kamar yadda na gaya maka wancan karan a Culture Consulate a Ghana. Sannan kuma na yi aiki a gidan rediyon Hausa na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Mu ne a jelin farko na sashen Hausa a wanda suke akwai harsuna 23 a lokacin nan. To Hausa da Swahili suna daga cikin wato harsunan da ake yada shirye-shirye. Wala Allah yanzu sun wuce haka, dan na bari tun 2000 na bar wannan aiki. To a duk wannan sannan na zama ɗalibi har ta kuma kwamɗin a wurin malamai daban-daban, a makaranta daban-daban. To ni dai ba wanda ya taɓa approaching ɗina da irin wannan zancen.
da irin wannan
Ba inda na taɓa jin wannan labarin. Kuma inda wani ya yi approaching ɗina da cewa Wai ko in je in rushe ƙasa ta ko shiga wani al'amari shigan irin wayannan, gaskiya zai samu matsala da ni, seriously zai samu matsala da ni, saboda ni dan Najeriya ne. Kuma a lokacin da na shiga Iran da takaddun izinin Najeriya na shiga. Saboda haka nan na yi imani da ƙasar nan ba kaɗan ba. Imani na sa ina jin cewa in za ka bani zaɓi a wace ƙasa nake son ta ɗaukaka a matakin farko, zan ce maka Najeriya ne. Sannan duk ƙasar da za ta zo, za ta zo na biyu. Amma in so samu ne, Najeriya ta fi kowace ƙasa a duniyar nan. Don haka nan ba zai yiwu in intima'i zuwa ga duk abin da zai kawo rudani a cikin Najeriya ba. Kuma wannan shine abin da nake kai har gobe. Irin tashi na kenan, irin fahimta ta kenan. Najeriya ta yi mun dukkan abin da ya kamata yi. Kuma Imamu Zainal Abidin cikin ruwaya yana faɗin cewa mafi alkhairin gari shine wanda ya riƙe ka. Sannan yana cewa kuma ba laifi ba ne mutum ya so jama'arsa. Laifin shine mutum ya fifita jama'arsa a lokacin da ba su gaskiya akan masu gaskiya. Amma ba laifi ba ne, ɗabi'antaccen abu ne. Saboda haka nan anan aka halicce na, anan aka halicce iyayena, anan aka halicce kakanni na da dangina, anan Allah ya ni, nan ne gida a gona. Haka ne. Dan tuna lokacin da muke Iran, akwai wani dan uwa da ni na dawo, shi yana can, muna wasa da shi. To nakan gaya mashi, gani ina shan rake a ƙofar gida, dan can ba za ka gane shan rake ba, ma za ka ga rake ba. Gani ina shan rake a ƙofar gida, gani ina cin gyaɗa, ya ce ina da Allah ya dawo da mu gida. To duk irin wayannan al'amuran muna missing din su. To al'amura ne waɗanda suke gaskiya fi sabilillahi is very difficult. Ni dai a zamana na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ban san zancen cin amanan ƙasa ma gaba ɗaya tsarin su ba. Bal ni na koyi ma kishin ƙasa ne a gurin su jamhuriya. Zan iya tuna akwai lokacin da Sarkin Musulmi marigayi Maccido ya je rangadi, ya je kai ziyaran aiki Iran, kuma shugaba Abacha tura shi tare kuma da delegate mai nauyi irin su Sheikh Sharif Saleh, irin su Ambassador Galadanci, irin su Sarkin Gwandu lokacin da Mustapha Jokolo, irin su wasu ma ban san su ba. To a lokacin nan Mustapha Jokolo da yake mutum ne mai wasa, mutum ne mai yawan surutu haka, to yake cewa yake yawan tambayoyi. To abin da yake faɗa wanda ba zan manta ba shine yake cewa in ya je zai gaya ma Abacha cewa ya turo 'yan shi'ar Najeriya su zo su koyi shi'a Iran, saboda su shi'ar Iran ya ganta ma ba irin shi'ar Najeriya ba. Abin da ya faɗa kenan.
Me bambancin abin da ya
A'a, ban san abin da ya sa ya faɗa ba. Ranar da zaka yi interview da shi zaka ce ga wani wannan Najeriya ya ce lokacin da ka je Iran ka faɗa haka, to menene bambancin da ka gani? A nan san na tambayi Sharif Saleh a matsayina na Sheikh Sharif Saleh, a matsayina na mai interview, na interview da shi ta waya. A ƙarshen interview na ce mishi, a zuwanka wannan ba shine zuwa na ɗaya ba, amma a wannan zuwan menene baka sha'awa a cikin Iran? Sai yake cewa wani abu da ya bashi sha'awa shine tsafta da ya gani a Iran. To kuma mene kuma wannan yana nuna tsaftar aƙida. Ma Sheikh Sharif Saleh ya faɗa mun wannan, kuma har yanzu ma ina da kaset ɗin a wannan interview ɗin. To sannan kuma akwai wani minista da ya zo, ministan lokacin Abacha, na ministan yaɗa labarai, ba musulmi ba ne, da ya zo ziyaran aiki, rangadin aiki. Wannan bana nan, amma wasu ne suka tafi tare da shi cikin tawagar 'yan jarida da suka yi, akwai mutanen mu na sashen Hausa. To da yana gaya mana cewa shi shugaban yana ya tayaba mata Tehran da tsafta da kyau da beauty da wani ne. So saboda haka nan wannan kam za ka gan shi haka nan. Na shekarun da na yi na zauna a jamhuriya, ni ban gama an ɗauke wuta ba sai sau biyu. To kaga duk irin wayannan akwai. So ina son in ce zancen rashin kishin ƙasa, mu muna ganin ni na koyi kishin ƙasa ne ma daga can. Ni ban ji ma ina son ƙasa ta sosai ba sai da na zauna a Iran. A lokacin na ji ina sha'awan ƙasa ta, ina son ƙasa ta fiye da lokacin da na tafi. Ƙarin kishin ƙasa ma ya zo min ne a lokacin da na zauna a can, gaskiya fi sabilillahi. Na san darajar ma Najeriya, na ƙara san wannan ƙasa ɗin sosai bayan zama na jamhuriya. Saboda ɗaya daga cikin abun da sirrin da Imamu Khomeini da ya jagoranci juyin juya hali ya amfana da shi shine mene? Shine kishin ƙasa da ke wurin Iranians.
Amma akwai a cikin wancan wasiƙa akwai zargin cewa kafin Khamenei ya samu wannan kujera da ya hau, har sai da ta kai gabar da mutane, gawawwakin mutane baya iya barin katafila kace ta juya, kamar yadda wasiƙar Amala ta faɗa.
Shi wane? Shi ne?
Khamenei.
A Khamenei ko Imam Khomeini, dan mutum biyu ne. Khamenei shine wanda aka kashe lokacin wannan yaƙin, shine Imam Khamenei wanda ya gaji Imam Khomeini. Khomeini din sunan gari ne Khomeini, Khamenei kuma sunan family ne. Yawwa, to akwai Khomeini, akwai Khamenei. To shi Imam Khomeini wanda ya jagoranci juyin juya halin Iran, ba da kashe-kashe ya jagoranci juyin juya halin. A lokacin da aka juyin juya halin Iran, yan wannan liberal democracy sun shiga, yan gurguzu sun shiga, Islami sun shiga. Abinda Imam Khomeini lokacin ya nema shine cewa a yi majalisar ƙasa, a fita daga tsarin sarauta. Saboda haka nan a yi majalisar ƙasa, ya zamanto kowa da kowa ya shiga cikin gwamnati. Sarki Sha ya ƙi yadda da wannan shawara din. To lokacin da Imam ya ja da shi, to sai kuma duka sauran ɓangarori kuma sai suka bene, sai suka zo suka kulle da Imam Khomeini. To da bayan an kori Sha, an rusa gwamnatinsa, to sai kuma Imam Khomeini ya bayyana cewa yanzu a yi zaɓen jin ra'ayin jama'a. So Jamhuriyar Musulunci ɗin nan da aka kafa a Iran ta zo ne a ƙarƙashin jin ra'ayin jama'a. Saboda haka sai da aka daɗe ana ta kamfe, 'yan gurguzu suna yin nasu cewa an kafa gwamnati ga tsarinsu na gurguzu, ga irin abin da suke kallo tsarin gurguzu shafi. 'Yan liberal democracy suna faɗin nasu, 'yan Islamist suna faɗin nasu. Allah ya taimaki 'yan Islamist suka yi nasara. Amma akwai wani sirri guda ɗaya. Shi Imam Khomeini marja'i ne. Idan ka ce a shi a marja'i, ƙetare shi yana da wahala, ƙetare marja'i yana da wahala. Saboda haka kasancewar shi marja'in addini ne, in ya ɗauki matsayi, to dukkan saura kuma ka ce za ka ƙalubalanci wannan matsayin yana da wahala. Wannan aƙidar shi a gaba ɗaya tana da wannan. To saboda haka nan kasancewar shi marja'i ya taimaka. Saboda haka jama'a duk kashi 98% suka ce tsarin jamhuriya suke so. Shi ma da ya zaɓe ya ce na zaɓi Jamhuriyar Islamiyya, sai da ya nuna abin da ya zaɓa. Saboda haka nan duk suka fito. Na'am, an samu kashe-kashe quite alright, saboda a lokacin da Sha ya kore shi, ai ya kore shi har ya bar ƙasan. A nasarar juyin ma ya faru ne yana Faransa, in za ka tuna. Daga baya ya dawo bayan gwamnatin Sha ta faɗi. To saboda haka lokacin nan ai waɗanda suka ringa fito na fito, suna muzaharori, suna zanga-zangogi da sauransu, ai wasu an buɗe musu wuta. To wannan buɗe wutan shi kuma ya ta bayanin cewa kada su fasa, su ci gaba da yi. Amma wai zancen wai an yi gawawwaki masu yawa da wane ne, wannan tarihin revolution ɗin Iran babu wannan, babu wanda zai kawo maka wannan tarihi. Yana ɗaya daga cikin yaɗe-yaɗen da maƙiya revolution ɗin suke yaɗawa. Kuma Allah ya umarce mu da yin adalci, haka ne, akan hukunci ko daga wanda ba ma tare da shi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
To za wannan gaba a ƙarshe, mene ina kiranka ko saƙonka ga Malam Abdul Jabbar da magoya bayansa, musamman kan wannan ɓullar wasiƙa?
So ina ganin cewa ina kira zuwa ga 'yan uwana Ashabul Kahfi da na farko mana Abdul Jabbar yana riƙe, baya waje, kuma yana da hukunci mai tsanani a kansa wanda yake buƙatar ɗaukaka ƙara, kuma yana da wannan daman da wannan haƙƙi ɗin a matakai daban-daban. Kuma alamu duka sun nuna zai samu nasara insha Allah a dukkan a ɗaya daga cikin wayannan matakan, saboda matakan shari'a ne daban-daban, kuma waɗanda suka san shari'a na sama su za su kalli shari'ar da na ƙasa suka yi, ko su goyi bayanta ko su warware. To saboda haka nan 'yan Ashabul Kahfi su ci gaba da haɗa hankalinsu akan wannan, kada su yadda a yi diverting ɗin kwakwalwansu daga wani al'amari, wato su haɗa hankalinsu a ganganin fitan malam, saboda halin tension da halin takura da halin damuwa yana iya haifar da ɗaukan matakai da faɗin wasu al'amura waɗanda wala'alla waɗannan al'amura ɗin ba a bisa hakikanin su suka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, malam in da gaske shi ya faɗi waɗannan maganganu ɗin, yanda ya fahimci al'amura ne. Amma tsarin Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana gayyatan tarurruka da yawa, mun je tarurruka da yawa. Saboda haka nan ko da yake da mu mun je muna jin yaran su. Saboda haka nan ba abun mamaki ba ne, kuma nan ne garin malanta, nan ne garin addini, shi kuma malamin addini ne. Saboda haka nan idan ya je aka kai shi can, To ba za su kai shi wurin taro ba sai kwana 3, 4. Taro bai wuce kwana 3, kwana 4 ai. To saboda haka nan za su aje sababbin hotel ne. To saboda haka ba za su biya kuɗin hotel ba sai ana kwana ɗaya za a fara taro. To idan har an je kafin lokacin, to za su samu wurin da za a aje shi inda zai rayu tare da ɗalibai da sauransu don a ɗauke mai kewa. Amma yanzu idan ya zo wurin taro, to fa za ka ga irin su motan da zai shiga da delegation ne za a haɗa shi da, sai an yi routing hanya ɗin, harkar tsaronsa da sauransu duka sai an yi wannan. Saboda haka kaga za su takaita kansu da lokutan da za a yi wannan taro ɗin. Bana jin cewa idan an je da shi masallacin Jamkaran, ɗaya daga cikin masajid ne, na taba zuwa shi, na taba ziyara a cikinsa, masallacin Jamkaran, ya zamanto mummunan abu ne. Wato wuri ne wanda za a kai shi tare da ɗalibai, sai dai kila an samu gazawan irin ɗaliban da suke zaune a can su fahimta da wuri cewa mene, cewa wannan yana buƙatar tarjama, ko kuma a'a, ya zamanto su organizer din sun samu kuskuren hada, saboda su harshen su yana da ƙarfi a wurin su. Saboda haka ba ko da yaushe suke jin tarjama ba, suke jin tarjama ba. Mutane da yawa suna zuwa taron nan suna jin ainihin yaren Farsanci, misali irin su Azerbaijan, irin su Turkmenistan, duk zaka ga suna jin. In ka je ma yanzu sunan babban birnin Azerbaijan, ina jin Dushanbe ne in ban manta ba. Dushanbe ma'anan shi ranar Litinin. Saboda haka har shugaban Azerbaijan ma Farisanci yake. Afghanistan Farisanci suna, akwai Farisawa a ciki. Saboda haka nan kasancewar regional ne, wato ma'ana harshen babban harshe ne, to ba ko da yaushe ne suke, ba kowane mutum ne suke ba mai tarjama ba. To za a iya samun matsala a wurin appointing ɗin masa mai tarjama. To ina ganin wannan zai iya zamantowa shi ne. Saboda haka mabiya Ashabul Kahfi da sauransu su haɗa hankalinsu akan abin da ya shafi addu'o'i na fitowar malam da kuma ɗaukan matakan shari'a waɗanda suke ci gaba da yi na ƙoƙarinsu, saboda akwai abubuwan da za su iya diverting ɗinsu. Kaga akwai daga cikin shugabannin tafiya ɗin, sunan wani Musa Fali ya fito, kaga yana cikin manyan almajiran Sheikh Abdul Jabbar da irin Malam Adamu Adamu, wanda yake minista ne guda a Najeriya kuma federal government na Najeriya, wanda sai da aka yi screen din shi a hukumomin tsaro, suka yi screen din shi daban-daban kafin ya zama ma minista. Sannan har gwamnatin nan ta sauka shekara 8 ta Buhari yana riƙe da wannan mukami na minista. So dangana masa ta'addanci to yana buƙatan al'amura da yawa. Kuma marubuci ne wanda yake sananne, to yana da alƙalami wanda muna fatan kuma mu ji bayanai daga gurinsu da mawaƙif daga gurinsu insha Allah. Amma dai yan Ashabul Kahfi ina musu kira gaba ɗaya, kada su zamanto hankalinsu ya ɗauke daga wannan al'amari din. A gani na akwai nau'in lauje cikin naɗi a cikin abubuwan da ke fitowa ɗin nan, kuma za ta bayyana nan gaba insha Allah.
To muna godiya.
Allah Ubangiji ya taimaka, masha Allah.
AMC Hausa, hasken al'umma.